Yauwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje za mu yi bayani yanda za a yi migration na Smart Layer Point zuwa wallet kamar yadda suka buƙata. Wanda kuma hakan ne zai ba mutum daman samun ko kuma daman participating a airdrop da za su bayar. Ma'ana dai wannan point ɗin shi za su juya, duk wanda ya hakan to muna kyautata zaton ya zama eligible, ba zai zama ba insha Allah. Kuma kamar da kuka sani, a baya an yi minting wani NFT. So wataƙila shi ma ya kasance dai yana ɗaya daga cikin abun da zai sa mutum ya samu airdrop ɗin. Sannan daga baya suka ce mu yi connecting wallet ɗinmu, su ba mu Discord role. Haka dai muka yi wannan abubuwa guda biyu kenan. Wannan to shi wannan kuma shine na uku. Mun yi minting NFT a watannin baya da suka wuce. Sannan muka yi connecting wallet ɗinmu da Discord ɗinsu. Abu na biyu kenan. Wannan kuma shine ina ga final decision ɗinsu. So abun da za ku, da zaran kun shiga cikin Smart Layer link ɗin, da zaran kun shiga ko ba ku da link ɗin, in kuka yi searching a Chrome Smart Layer zai fito muku, sai ku yi login. Da zaran kun shiga a nan za su nuna muku, sai ku ɗan jira. Wani lokaci zai ta nuna muku yana ta processing, to sai ku ɗan jira. An gane? Kuma ga ƙa'idan da suka faɗa: migrate your pass to participate in the airdrop. To earn 200 point, migrate your pass before 23 1st January 2024. Well, 23 January, before 23 January 2024. Kafin 23 kowa ya tabbatar ya yi. To kai tsaye dai wannan abubuwan kowa already ya riga da ya yi su. Idan ba ku yi wannan task ɗin ba ku yi, za a ƙara muku point. To haka kuma idan kuka yi wannan migration ɗin za a ƙara muku point 300. To kai tsaye idan kuka zo ku danna nan wajen connect wallet, nan wajen sai ku danna. Ku tabbatar wajen yana wajen quest. Yana wajen quest ba wajen park ɗin nan ba, wajen quest. An gane? To sai ku danna kan connect wallet. Kuna dannawa next zai nuna muku nan wallet connect. Kada ku zaɓi wani Alpha Network, Alpha Wallet ko Joe ID Passkey. Wannan Joe ID ma nasu ne, ban samu damar yi muku bayani yadda ake shi ba. Amma insha Allah zan yi, don shi ma ana ta samun point, wani airdrop ne za su bayar. Sannan ga MetaMask. To kada ku yi amfani da waɗannan abubuwan. Kada ku yi amfani da wani Alpha Wallet YY, just ku yi amfani da Wallet Connect. An gane? Idan kuma kuna son ku yi amfani da MetaMask, to sai dai ku copy link ɗin. Ku tafi cikin Mises browser. Don akwai wanda suke ƙoƙarin attempting yin amfani da MetaMask saboda Trust Wallet ɗin baya yi, yana ta nuna musu, oh, yana ta misbehaving haka. An gane? To idan har mutum yana son amfani da MetaMask, dole sai kun yi amfani da Mises browser. Idan da Trust Wallet ne, in dai ta nan ta cikin Chrome ba zai yi ba. Zai ta rejecting, ba zai yi ba. In kuna son ku yi amfani da MetaMask, sorry, in kuna son ku yi amfani da MetaMask, to dole sai kun copy link ɗin kun shiga cikin Mises browser. Idan ku ya buɗe muku sai ku yi connecting. Already dama ai Mises browser kun san me nake nufi. Adding extension, kun yi adding MetaMask ɗinku a Mises browser, kun adding extension a can. To da zaran kun pasting address ɗin a cikin Mises browser zai nuna muku ku yi connecting wallet ɗinku da MetaMask ɗinku. Daga nan kuma zai kai ku kan network ɗin Polygon. Dama da network ɗin Polygon za su yi amfani. To yanzu dai muyi bayani abun da yake gabanmu. Sai ku danna kan connect wallet. Wasu yana ta nuna musu yaƙi. To na dai yi bayanin ga yanda za ku yi. Dole sai kun copy link ɗin kun tafi cikin MetaMask, wai cikin Mises browser, amma ku tabbatar kun adding extension na Mises browser. An gane? Yes, ku tabbatar kun adding extension na MetaMask ɗin a cikin Mises browser. Bayan kun adding MetaMask ɗin, kun shiga cikin MetaMask ɗin, ku canza, sannan ku canza network ɗinku. Ko idan yana kan Ethereum network ko BNB network, duk ku canza ku mai da shi kan Polygon network. Idan ba ku da network chain ɗin, dole ku je ku yi searching a browser Polygon network chain. In ya buɗe muku, in suka nuna muku network chain ɗin, sai ku rubuta, ku zo ku wannan, ku adding ɗinsu.
Ko kuma ku rubuta, ba ma kun searching a browser ba, kawai idan kuka shiga cikin Mises Browser sai ku rubuta chainlist.org. In kuka danna network chain ɗin, network na Polygon zai fito muku, sai ku adding ɗin shi. An gane? To wannan kenan. To next za mu je daga da zarar mun danna kan wallet connect, sai mu je next, sai ku dawo nan wajen open. Kun ga nan wajen open, sai ku danna kan open. Yawwa, to kuna danna kan open za su nuna muku MetaMask wane ne wane ne, ga wallet ɗin da haka, ku danna kan Trust Wallet. Kun ga gashi nan recent kan Trust Wallet gashi nan. Kuna dannawa sai ku dawo ƙasa, zai kai ku cikin Trust Wallet. Kun ga yanzu muna kan network ɗin Polygon. Kun gani ba? Yawwa, to sai ku danna kan connect gashi nan. Sai ku danna kan connect, kuna dannawa zai kai ku cikin Trust Wallet ɗinku. Kai tsaye zai nuna muku network ɗin Polygon, kawai sai ku yi connecting, shikenan. Ya nuna muku na Ethereum a waje, akwai inda za ku danna ku canza na Ethereum ɗin ku mai da shi na Polygon. Za su nuna muku wajen option in baya kan Polygon. An gane? Yawwa, to sai ku danna kan Polygon. Da zaran kun danna kan connect, sai mu je next. To zai sake dawo da ku cikin Smart Layer. Da zaran kun danna connect zai sake dawo da ku cikin Smart Layer. An gane? To idan ya dawo da ku haka zai tsaya. Migrate pass. Zai ta tsaya yana ta circulating, za ku ga yana ta circulating, yana ta tafiya haka. To abun da za ku yi, sai ku fita daga cikin Smart Layer, sai ku yi minimize. Misali yanzu mun yi minimize. Misali mun yi minimize. Ba mun fita daga cikin Smart Layer ba, mun yi minimize. To muƙaddara za mu je mu shiga cikin Trust Wallet. To muƙaddara mun yi minimize, mun shiga cikin Trust Wallet. To sai ku yi minimize. An gane? Kun shiga, kun fita daga cikin Smart Layer, kun je kun shiga cikin Trust Wallet. To idan kuka shiga, kuna shiga cikin Trust Wallet, za su nuna muku ku yi sign, gashi nan, gashi nan. To sai ku danna sign, ku ba da dama, eh kun amince, kun ga ga email ɗina, ga wallet ɗin, sai ku danna sign. Sai ku danna kan sign. Kuna danna sign kuma sai ku je next. Kuna danna next, kun gani ga abun da zai nuna muku. Pass migrated. Kun gani? Pass migrated gashi nan successful. Kun gani ba? Yawwa. Kun gani ba? Pass migrated. Done. Your pass has now been successfully migrated and unlinked to Smart Layer network. You will still be able to access your pass as usual on the Smart Layer website. Kun gani ba? Shi kenan, aikin kenan, ba wani abu bane, mun riga da mun gama. Da abun daga nan, da zaran kun yi connect, kun danna kan connect, zai sake dawo da ku cikin Smart Layer. Yana dawo da ku, za ku ga yana ta circulating. To sai ku fita cikin Smart Layer, ku yi minimize, sai ku je ku shiga cikin Trust Wallet. Kuna shiga cikin Trust Wallet zai nuna muku nan wajen. Kuna buɗewa zai nuna muku sign. Kuna danna kan sign, shi kenan, sai zai nuna muku, sai ku sake dawowa cikin Smart Layer ku, zai nuna muku kun yi migrating. Shi kenan, wannan dai shine bayanin yadda za ku yi wannan ɗin. An gane? Abun da za ku yi kenan. Insha Allah. Kuma hakan ba zai ba da matsala ba. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum.